وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتيكم ما لم يؤت أحدا من العالمين. Annabi Musa ya tuna wa jama'ar bani Isra'ila ce uzkuru ni'mati, Allah yana ce ku gode wa ni'ima ta ne muku. Uzkuru ni'mati alaikum iz ja'ala fikum anbiya, domin ya zaɓa ku annaba a cikin kabilar ku a cikin dangin bani Isra'ila. Sun zaɓi annabawan da kowace kabila ba su samu ba. Ku gode wa Allah kan wannan irin zaɓi da Allah ya muku na zaɓin annabawa da yawa a cikinsu. Ya ga muku lardin muqaddasa allati kataba Allahu lakum la tartaddu ala adbarikum wa tanqalibu khasirin. Ya ku bani Isra'ila, urkulu ku gode wa Allah da nima ya muku na zaɓa muku annabawa da yawa cikin kabilar ku. A teku ya ba ku wa lam yuti ahadan min alalamin, ya ba ku abin da bai bai wa kowa ba cikin sauran kabilu.
يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين.
Ya qawmi udkhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum wa la tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Ya qawmi, ya ku mutanena, udkhulu, ku shiga al-ardal muqaddasata, ƙasar nan mai tsarki wanda ke da masallaci na uku a duniya, masallacin Makka da masallacin Kudus da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ce al'ardal muqaddasata, ƙasa ɗaya daga cikin ƙasashe masu tsarki. A udkhul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum, wanda Allah ya rubuta muku za ku shiga. Wala tattadu ala adbarikum, kar kuma kar ku koma ta baya. In kun yi koma ta baya kun saba alkawari kenan. Fatan galibo khasirin, za ku koma wanda suka yi asara, kun yi asaran darajar da Allah ya ba ku kenan.
قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها فإن يخرجوا منها فإنا داخلون.
Jama'an Annabi Musa suka amsa suka ce, ya Musa, inna lan nadkhula hatta yakhruju minha. Fa
قالوا يا موسى إن فيها قوم جبارين.
ƙasar da kace mu shige ta akwai jababiran mutane, jababirawa masu girman jiki irin shauran wancin adawa. Lan nadkhula hatta yakhruju minha, ba za mu shiga ƙasar ba sai mun samu tabbaci ya sun fita daga cikin ƙasar sannan mu shiga. Idan sun fita daga cikin ƙasar, fa inna mu dakhiluna, za mu shiga.
قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون.
قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون. Akwai wazaje guda biyu wanda suka tabbata suka yi imanin abubuwan da aka faɗa, ku shiga cikin ƙasar, in kun shiga ƙasar Allah zai ba ku rinjaye akan ku zama masu rinjaye. Udkhulu idza dakhaltumuhu fa innakum ghalibun. In kai ku shiga cikin ƙasar tsarkakakkiya, fa innakum kun ghalibuna, za ku samu rinjaye.
وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين.
Ku dogara da Allah akan duk abin da aka faɗa wanda ya ba ku tsoro, ku dogara da Allah. Idan kun dogara da Allah, Allah zai kiyaye ku abin da kuke jin tsoro. Har la fa tawakkalu, ku dogara da Allah in kuntum mu'mina, idan kun zama masu imanin gaskiya.
قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون.
قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هنا قاعدون. Wurin da kuka ce za mu je mu yaƙi da jababirawa, mu ba za mu shiga ba, ba za mu shiga cikin ƙasar nan da take da jababirawa ba. Wa Allah wa tawakkalu in kuntum qalu ya Musa inna lan nadkhula abadan ma damu fiha, matukan ba su fita daga cikin wurin ba, suna cikin wurin, lan nadkhula, ba za mu shiga ƙasar ba abadan har abada, abadan ma damu fiha. Wa zabanta rabbuka wa qatila. To da ke bani Isra'ila suna da kalmomi masu muni wani lokaci tsakaninsu da annabawansu, suka ce sabanta rabbuka, sai ka tafi kai da Ubangijinka, wa qatila, ku yaƙi wannan mutane. Inna mu dai hahuna ƙa'idun. Za kaga nan, to wataƙila sun nuna wani wuri ne a lokacin da suke magana, suka ce mu kaga nan ba za mu gushe daga nan ba, a hahuna ƙa'idun, za mu zauna a nan. Sai Allah ya kafa musu hankalinsu a wurin, suka ɗimauce duk inda suka yi yawo sai suka dawo hahuna ɗin.
قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين.
قال يا موسى رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين. Ya Allah, ya Ubangiji na, kana jin abin da waɗannan bayinka suke faɗa, to yau dai ba na mallakan kowa sai kaina, sai ɗan uwana Harun. A fafuruka bainana, tsakaninmu da alƙawar fasikina, da waɗannan fasikai wanda suka kauce daga kan hanyarka. Ba ni da wanda na mallaka sai raina, sai ɗan uwana Harun. Ka raba tsakaninmu da mutanen masu sabo wanda ba sa kan hanyarka.
قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين.
قال فإنها Muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ard wala ta'za al qawmil fasiqin. Allah yana ba Annabi Musa haƙuri, ya ce fa inna muharramatun alaihim, an haramta musu shiga wannan wurin daga fadan Allah ne da ikon Allah. 40 sanatan yatihuna fil ard, za su shekara 40 suna ɗimauta a bayan ƙasa, duk inda suka je sai su dawo kan wurin da suka nuna hahuna ƙa'iduna ɗin nan. Duk inda suka yawo su yi ne suna yawo, kamun faɗuwar rana sai su dawo inda suka tashi a jiya, shekara 40. Wala ta zakar da ranka ya baci alal qawmil fasiki na ka abin da ya samu waɗannan mutane fasikai.
واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين.
واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. Ka karanta musu labarin ‘ya'yan Adamu guda biyu lokacin da suka ba da kayan ibada. A zamanin da mutum ya kawo kayan ibada, idan Allah ya karɓa sai wuta ta zo ta ƙona, in Allah bai karɓa ba sai abin ya zauna kamar yadda yake. To wayannan Abila da Habila sai suka ba da ainihin abin ƙurbanin, wata kubbila min hadi ma sai Allah ya karɓa wa ɗayansu, wala mai takabburin al'akar bai karɓa wa ɗayan ba. Kala wanda ba karɓi nasa ba sai ya gaya wa ɗan uwansa la'aqtulannak, wallahi zan kashe ka. Bai san ma me mutuwa ba lokacin, dan ba ta wai mutuwa ba lokacin, wai zai kashe shi. Kala inna ma taqabbalu lam yattaqi, sai dan wannan sai ya menene laifi na a ciki? Rashin karɓan abun ibadanka ba daga gare ni ba ne, daga gare ka ne. Allah yana karɓan abubuwan masu tsoronsa ne, ba ya karɓan abubuwan da ba abubuwa daga wanda ba sa tsoronsa. Inna ma taqabbalu lam muttaqin, iyaka Allah yana karɓan kayan qurbani a hannun masu tsoronsa ne.
لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين.
قال لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين. قال شي Habilu wanda a karɓi ibadarsa ya ce in ka ɗaga hannunka da nufin za ka kashe ni, ba ruwana, ni dai zan barka da Allah. Ni taktulani ka kashe ni ma ne ba su yadi ilayka liaqtulak, ni ba zan ɗaga hannuna akan zan kashe ka mai kashe kashe shi ni da kai ba. Inni ni akhafu Allah, ina jin tsoron Allah rabbal alamin, ubangijin talikai, wanda ya karɓi ibada ta, wanda bai karɓi ibada karin nan ba, ina jin tsoron har yanzu in kace za ka kashe ni ma ga karan sai ka kashe ni, dai ba zan daga hannuna ce zan rama ba. Ni akhafu Allah rabbal alamin. Wannan ya nuna annabi Adam annabi ne, manzo ne, an aiko shi zuwa ga 'ya'yansa. Sun san halal, sun san haram, sun san duniya, sun san lahira, sun san aikin Allah, sun san sabon Allah. Wannan maganganun duka daga 'ya'yan Adamu ne suke fitowa, ba su da wani masdari na sanin Allah da aikin Allah sai babansu Adam. To annabi Adam ne ya koya mu sanin Allah da sanin aikin Allah da sanin sabon Allah da sanin koma makoma wanda ba sa sabon Allah da makoma wanda suke sabon Allah. Da in ba za ta ilayya da ke tunani ma ana ba su da ilai ni akhafu Allah rabbal alamin.
إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب وذلك جزاء الظالمين.
Inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismika wa takuna min ashabin nar wa zalika jazaa'u zalimin. To shi ainihin mai tsoron Allah daga cikin su din shine Habilu, ce inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismika, za ka kashe ni sai in barka kai ta kashe ni, zan barka da zunubaina nawa na kaina da zunubanka na kanka duka su koma kanka, wata kuma sahabi ne in ka zama haka kuwa ka je Allah, ka je wa Allah da wannan zunubai guda biyu nawa da naka duka, to za ka zama dan wuta. An tabu abi ismi wa ismika wa takuna, don ka zama min ashabin nar wa zalika ne wannan shine jaza'u zalimina, sakamakon azzalumai kenan. Idan mutum ya zalunci to da laifinsa zai koma kansa da laifin wanda ya zalunci duka.
فطوأت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من النادمين.
Khasirin ko?
فطوأت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين.
Wadda huwa lahu shi Ƙabilu sai son zuciyarsa ta raya masa kashe ɗan uwan nasa, ta biye masa akan a kashe ɗan uwan nasa. Wadda huwa lahu nafsu qatla akhihi, sai zuciyarsa ta sauwake masa ko ta soyar da shi kashe ɗan uwan nasa. Fa qatla nan da nan ko sai ya kashe shi, fa ba sai ya zama al-khasirina, daga cikin wanda suka yi asara. Asara na farko dai ya rasa ɗan uwa wanda ya kashe na yi asararsa. Asara na biyu ya rasa aljannan da aka shirya mutanen kirkin, ya zama ɗan wuta, ya yi asara. Ba zuwa ya wayi gari ya zama min alkhasirin, daga cikin wanda suka yi asara. Ya yi asaran ɗan uwansa, ya yi asaran kyakkyawan suna, ya yi asaran komawa wuta, ya yi asaran rasa aljanna.
فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين.
فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب وأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين. To da aka yi haka ba taɓa ganin gawa ba sai ran nan, ba san yadda za a yi da gawa ba. Gashi ya riga ya kashe dan uwansa, dan uwansa ya zama gawa, ya ɗauka yana yawo da shi, ya rasa yadda zai yi da shi, don ba taɓa ganin gawa ba sai ran nan. Allah da ikonsa sai ya turo hankaka guda biyu suka yi ta faɗa a gabansa. Da suka yi faɗa a gabansa, ɗaya sai ya kashe ɗaya, da ya kashe ɗan uwansa ɗaya, hankaka ɗayan sai ya zama gawa. Sai ainihin wanda ya kashe shi ɗin sai ya yi tono a ƙasa, ya yi tono a ƙasa, sai ya binne ɗan uwansa. Sai wannan shi ɗan adam wanda ya kashe ɗan uwan nasa sai ya ce, a hankaka kawai ya fi ni dabara, ya san yadda zai da ɗan uwansa da ya kashe ni, ya rasa yadda zai ɗan uwana, ni ma bari tona rami binne ɗan uwan, saboda na koya a wurin gurab. Shi yasa aka sa wa hankaka sunansa gurab, wai bakon abu, bakon kashewa da bakon kabari da bakon mutuwa, duka daga wajensu aka gani. Ba zalla guraban ya bahasu bil ardi, yana tono a ƙasa, liyuriyahu, don ya nuna wa ɗan adam kai wa yari sa wata akhihi, yadda zai binne gawar ɗan uwansa. Fa asbaha minan nadimin.
قال يا ويلتى.
Qala wailata, kaitona, a ajastu, na kasa, an akuna misla hadha al-ghurab, in zama kan wannan hankaka da ya kashe dan uwansa, ya san yadda ya da gawarsa, ni rasa yadda zai da gawar dan uwana. Shi ba sai ya tona rami ya binne dan uwan nasa saboda koyarwan hankaka ɗin nan.
Fa asbaha, ya waye gari, minan nadimina, daga cikin wanda suka yi nadama. Nadama, to wannan zai karɓi karatun gaba, zai karɓi karatun baya. Fa asbaha minan nadimina, sai ya zama yana cikin wanda suka yi nadama, nadaman asarar da ita da asarar rasa ɗan uwa, da asarar rasa aljanna, da asarar rasa kyakkyawan suna, ko kuwa a'a, minan nadimina min ajli zalik, yayi nadama saboda wannan abu da yayi.
من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون.
وكتبنا عليهم فيها وكتبنا على بني إسرائيل من أجل ذلك, saboda wannan ne fa katabna, muka wajabta, ala bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bi ghairi nafsin, duk wanda ya kashe rai ba tare da ta kashe wani aka yi kisasi ba, au fasadin fil ardi, ko wanda ya bullo da wata ɓanna bayan ƙasa, fada da rikirkita da hana zaman lafiya, na fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nas jami'an, sai mu rubuta masa kamar ya kashe dukkan mutane gaba ɗaya. Domin yadda ya kashe mutum ɗayan nan, kowa da ya kashe mutum ɗaya, da an kashe mutane duk gaba ɗaya kenan. Kuma na yi da duk wanda kuma ya raya rai guda ɗaya, fa ka'annama ahyan nasu jami'an, kamar ya raya dukkan rayuka ne gaba ɗaya. Wato wanda ya kashe mutum a rubuta masa sunan ya kashe dukkan mutane, domin da kowa ya yi haka da an kashe dukkan mutane kenan. Kuma na yi kuma duk wanda ya raya mutum ya ƙi kashe shi ya kame, sai a rubuta masa kamar nau ayan nasu jami'an, kamar ya raya mutane gaba ɗaya. Domin da kowa ya kame hannunsa bai kashe kowa ba, da kuma an raya kowa kenan. Wana ya buka na ayan nasu jami'a. Wa laqad ja'atuhum rusuluna bil bayyinati, haqiqa rusuluna manzanninmu ja'atuhum sun zake wa bani Isra'ila bil bayyinati, da ayoyi bayyanannu masu bayyana halal da haramun. Wa inna kasiran minan nasi
لقد جاء رسولنا بس إن كثير من بعد ذلك في الأرض لمسرفون.
Wa inna kasiran
من بعد ذلك لمسرفون.
Wa inna kasiran min ba'di zalika fil ardi lamusrifun. Yawan yawan bani Isra'ila bayan wannan lamusrifuna, su masu banna ne bayan manzanni na sun zo su yi musu bayani.
إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض. ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض. ذلك لهم في الدنيا خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. Wannan ɗaure wannan da ɗauri na dindindin nan da yanke musu gaba har ta dama da ƙafa ta dama, hannun dama da kafar hagu, khizyun fi duniya, wannan ya nuna musu kunyata tun daga duniya kenan. Tare da haka walahum fil akhirati, a lahira kuma azabun azim, wata azaba mai girma tana jiran su. Wannan hukunci na wanda za musu a duniya kenan, wanda zai kunyata su a duniya.
Kaga suna kowa yana yawo da ƙafafuwansa guda biyu da hannayensa guda biyu, su kuma suna nan ƙafa ɗaya, hannu ɗaya, don kunyatar da su a duniya, tare da haka suna da azaba a lahira mai girma.
إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم.
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا.
من قبل أن تقدروا عليهم.
إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم.
من قبل أن تقدروا عليهم.
من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله عزيز حكيم. Sakamakon waɗanda suke tada hargitsi a ƙasa, suke tada hankali a ƙasa, suke kawo rigiman kashe-kashe a ƙasa, su ne masu yaƙan Allah ɗin. Shi Allah ba a yaƙansa, ta ya za a yaƙi Allah? An yaƙi bayin Allah, an yaƙi Allah kenan. Zalika lahum khizyun fi dunya wa lahum fil akhirati azabun azim. Wanda suke tada hankalin ƙasa, su kawo fitina da tashin hankali da hargitsi da kashe-kashe, to wannan shine sakamakonsu. Sakamakonsu shine an yuqattalu, in an tashi yin sakamakon an yuqattalu, ko a karkashe su, aw yusallabu, ko a yi musu salbu, wato gabar hannun dama da gabar hagu, aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin, ko kuma yanke hannayensu da gababuwansu min khilafin, da saɓani na hagun daban da dama daban kenan. Aw yunfaw min al-ard, ko kuma gaba da ai musu ɗauri na dindindin na iyaka rayuwa, shine nafi kenan. In an daina ganin su a bayan ƙasa, to an yi musu nafi ɗin kenan. Aw yunfaw min zalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati azabun azim. Wannan hukunci da za mu na duniya, kunyata su kenan a duniya, wa lahum fil akhirati azabun azim, a lahira kuma akwai azaba mai girma tana jiran su.
إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم.
Illa allazina tabu min qabli an taqdiru alayhim, sai dai wanda suka tuba wanda ba kamo su aka yi ba. Idan mutum yana yin laifi a wa ƙasa, laifi wa ƙasa ko ta da hankalin ƙasa ɗin, ko neman yin juyin mulki, ko yin neman wani abu yin hargiza jama'a ya damu mutane, to in ya kawo kansa ya ce ya tuba, to sai a yafe masa a haƙoƙin Allah, a ya biya haƙoƙin ‘yan adam. Amma in sun kawo kansu ce sun tuba, sai a yafe musu. Amma in kamo su aka yi, to sai a musu hukunci. Aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min dhalika wa lahum azabun azim. Illa alladhina tabu, sai dai waɗanda suka tuba min qabli an taqdiru alaihim, sun tuba tun gaban ba ku iya kun kamo su da kanku ba, su su kawo kansu da kansu. Fa alimu anna Allah, fa alamu, ku sani anna Allah, shi an Allah ghafurun mai gafara ne, rahimun mai tausayi ne.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون.
Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasila wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku mu'minai, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Kullum Allah yana gaya mana ku mu ji tsoronsa, mu ji tsoronsa. To lalle ne wajibi ne mu ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah ko kai kaɗai a ɗaki, ko ku da yawa, ko a cikin zuciyarka, ka ji tsoron Allah. Wabtagu ilayhi alwasila, kuma ku nemi tsani zuwa ga Allah. Wajahidu fi sabili, ku tsaya kuma ku yi jihadi fi sabili saboda ɗaukaka hanyar Allah. La'allakum tuflihuna, in kun ji tsoron Allah, kun ji tsoron Allah, kun nemi wasila zuwa gare shi, bayan samun wasilan kuma kun tsaya kun yi aiki saboda shi, saboda jihadi, la'allakum tuflihuna, in kun yi haka za ku samu babban rabo. Wannan kuwa kamar misalin ka nemi wanda zai koya maka, malamin da zai koya maka wankan janaba da alwala da sallah. In ka samu wannan malami ya koya maka alƙur'ani, Ka samu ko malamin da zai koya maka haƙoƙin dukkan da suke cikin addini. Duk wannan neman tsani ne zuwa ga Allah, har ka samu malamin da zai baka ɗariƙa, ya baka zikirori wanda za su kai ka wusuli ga fadan Allah. To har haka ake neman wasila zuwa ga Allah ɗin, ba wai wani abu za a ɗaura ka zo ka hau kana hawa kana hawa har ka je wajen Allah ba, ko kuma ana zura ka ana zura ka har ka je wajen Allah ba. A'a, ka fara da Alƙur'ani. In ka iya sanin Alƙur'ani, a koya maka yadda za ka yi alwala da yadda wankan janaba, da yadda za ka yi sallah ta yi kyau, da yadda za ka yi zakka ta yi kyau, da yadda za ka yi azumi ya yi kyau, da yadda za ka yi zakka ta yi kyau, da yadda za ka yi kai mu'amala da mutane mu'amala ta yi kyau, da yadda za ka yi kai mu'amala da Allah mu'amala ta yi kyau. Duka za ka samu malaman irin waɗannan hawa-hawa a duniya. To ka bi ta kansu su miƙa ka wajen Allah. In kuma ka yi haka za ka samu babban rabo. In kuma ka samu wannan, kar ka bar kanka haka, ka yi ta ijtihadi, ka yi ta ƙoƙari, ka yi ta ƙoƙarin yin abin da Allah yake so, ka yi ta ƙoƙarin nisantar da Allah abin da Allah baya so. In ka yi haka za ka samu babban rabo.
إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم.
إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض.
إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم. إن الذين كفروا, sani waɗanda suke sun kafirta, sun yi karɓan abin da Allah ya aiko annabi da shi, law anna lahum ma fil ardi jami'an, har suka je lahira suna haka a kafirci wasu musulunta ba, da za a nuna musu, da za a ce musu abin da yake cikin duniyar nan duka a cika musu da zinariya su biya, a fanshe su, a raba su da shiga wuta in suna da shi. Aka sake cika wata duniyar ma kamar wannan da zinariya din in suna da shi za su iya bayarwa, amma ma tuqbila minhum, ba za a karɓa musu ba. Innal ladina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an, da duk abin da yake bayan ƙasa na mutum ɗaya ne a ce nasa ne, amma ya kawo duk gaba ɗaya a tsiratar da shi a azabar lahira, kai ya sake cika wata duniyar ma kamar wannan da wannan, a ce masa ya bayar a tsiratar da shi azabar lahira, zai yi haka, amma ba za a karɓa masa ba. Walau azabun alim, azaba mai raɗaɗi na jiran su. Billahi.
يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم.
In sun shiga wuta, yuriduna an yakhruju minan nari, suna so su fita daga wutan, ma hum bi kharijina minha, wa ba su da hanyar da za su yi su fita daga wutan. Walahum azabun muqim, azaba dawwammiya tana nan tana jiran su. A'udhu billahi.
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم.
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. Ubangiji ya faɗi hukuncin rai gaba ɗayansa da abin da ke tattare da shi duka, na ido da kunne da harshe da hannaye da ƙafafuwa, duk abin da ke cikin jikin mutum, kowanne ya faɗi hukuncinsa. In an yi shi ga yadda yake sakamako, ga yadda sakamakonsa yake. Amma yakan yiwu a kawo shi a shari'ance, Allah da ya kiyaye ran mutum, ya kiyaye gaɓoɓinsa, ya ba da wata doka da za ta ba da dama a yanke hannu, a yanke ƙafa, A yanke hannu daban, kafa daban. Idan mutum ya yi laifi, laifi shi ne ko laifin fashi akan hanya, ko laifin hargiza jama'a, laifin tunzura jama'a, laifin neman juyin mulki. To waɗannan idan mutum an kama da laifi irin wannan, ga hukunci nan an faɗa yadda za a yi, wanda za a yi hukuncin. In kuma mutum ne ya zo ya sata, ga yadda za a yi masa. Idan mutum ya shiga wuri ya saci kayan mutane a cikin hirzi, sai a yanke masa hannu. A wasariku wasarikatu, namiji barawo in ya yi sata, wasarikatu da ta mata barauniya, faƙɗau aidiyahuma, ku yanke hannayensu, jaza'an bima kasaba, saboda sakamakon mummunan aiki da suka aikata, nakalan min Allah, sakamako ne daga Allah. Wallahu, shi Allah, azizu mabuwayi ne, hakimu mai hikima ne a cikin abubuwan da ya shar'anta a cikin addininsa. A nan wajen sata sai aka gabatar da ɓarawo, a wajen zina kuma aka gabatar da mazinaciya. Azaniyatu wazani, a ce duk inda zina ta faru, mace ta fi yadda da a yi shi, yasa aka yi shi. Ta fi yawo hankalin mutane zuwa yin zina, shi yasa aka fara da ita. Ɓarawo kuma namiji da yake ya fi yawan buƙata, shi ya fi yawan neman abubuwan buƙata, shi ya fi saurin yin sata, shi yasa aka gaba da shi. Wasariqu wasariqatu faqtahu aydiyahuma, ku yanke hannayensu. Hannaye ashe daga ku'u, wato daga ku'u shine hannu, tunda an ce wajen alwala wajen hannaye a yanke tafin hannu shine hannu, shine hukuncin barawo da barauniya. A wajen alwala kuma ilal marafiki, wanke zuwa ga mirfikai, wato iyaka nan gwiwa ko gwiwar hannu. Faqtahu aydiyahuma jazaa'an bima kasaba nakala min Allah, wallahu azizun hakim. Wa taba.
فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه، إن الله غفور رحيم.
Faman taba min ba'di zulmihi, wanda ya tuba daga bayan ya yi laifin sata sai ya tuba, to man taba wa aslaha, kuma da ya tuba, ya tuba ta saboda Allah, ba ya tuba yana koya wa yara yadda za su yi sata ne ba, ba ya zama malamin makarantar sata ba. Wa aslaha kenan, ya kyauta, ya tuba, ya kyauta tuba. Fa inna Allah yatubu alayhi, Allah zai karɓi gafararsa. Wa man taba min ba'di zulmihi wa aslaha fa inna Allah yatubu alayhi, Allah zai masa gafara. Inna Allah, sani Allah, ghafurun, mai yawan karɓan gafara ne, rahimun, mai yawan jin tausayin bayinsa ne.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم. Kamar an ga Allah ya yafe wa ɓarawon nan, ɓarawon nan ya yi wa Allah laifi, ya yi wa mutane laifi, amma Allah ce ya yi masa gafara. Sai aka kaman Allah ya yafe haƙƙinsa, ya yafe haƙƙin bayinsa. Sai ce ai sama da ƙasa da ko'ina da ko'ina mallakar Allah ne. Don ya mallaka wa mutum kaya ko kuɗi ko anguwa ko gari ko state ko ƙasa, ai bai fita daga cikin mulkin Allah ba. Alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati, mallakar sama da ƙasa duka na Allah ne.
Da abu da zaluncin da suka yi tsakaninsu da Allah, da zalunci da suka yi tsakaninsu da bayin Allah, duk kayan bayin Allah kayan Allah ne. Yanzu ma ya sha'u yayi zai azaba wanda ya ga dama, wanda ya laifi bai tuba ba, ya mutu bai tuba ba, Allah ya ga dama zai masa azaba kenan. In ya tuba kuma Allah ya alkawari ba zai masa azabar ba. Wallahu shi Allah ghafurun mai gafara ne rahim.
على كل شيء.
Inna Allah sani Allah kadirun mai iko ne ala kulli shay'in, akan duk abin da ya ga dama zai yafe zunubin da aka yi masa da zunubin da aka yi wa bayansa.
يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوا فاحذروا ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك يحرفون الكلمة من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا ومن يرد الله أن يهدي
فتنته.
ومن يرد الله
فتنته لم تملك له من الله.
لا لم تملك له من شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. Allah yana bai wa annabi haƙuri, yana ce ya ayyuhar rasulu, ya kai babban manzo, la yuzinka alladhina yusari'una fil kufri. Annabi abin da yake so kullum yana so ne ya ga an yi gaggawa an musulunta, an yi gaggawa an musulunta, amma baya so ya ga wanda suka musulunta sun koma cikin kafirci, ko kuma wanda suna sauri za su ga cikin kafirci, wannan yana ɓata masa rai. La yuzinka alladhina yusari'una fil kufri, alladhina yusari'una fil kufri, masu gaggawan faɗawa cikin kafirci, kar lamarin su ya ɓata maka rai. Ba la yuzinka alladhina yusari'una fil kufri min alladhina qalu amanna bi afwahihim. Haka kuma wanda suka ce sun yi imani da bakinsu, wa lam tu'min qulubuhum, amma zuciyarsu na shan da kafirci, munafukai kenan, sun bayyana musulunci sun ɓoye kafirci. To duk waɗannan kasu ɓata maka rai ya Rasulullah. Wa min alladhina hadu sama'una lil-kadhib, haka kuma Yahudawa sama'una lil-kadhib, masu yawan yin ƙarya, sama'una liqaumin akharina, masu yin magana waɗansu mutane lam yatu, wanda ba su gare ka ba.
يحرفون الكلمة.
Yuharrifuna al-kalima an mawadihi, yuharrifuna al-kalima, suna canja kalimomi daga wurin da aka ajiye su. Yaquluna, suna cewa in utitum hadha, in an ba ku hukunci irin wannan, fa khuzuhu, ku karɓa, wa in lam tu'tahu, ba ba ku irin sa ba, fa ku ji tsoron karɓa. Ulaika alladhina lam yuridillahu an yudahhira
ومن يرد الله فتنته.
Wa man yuridillahu fitnahu, duk wanda Allah yake nufin fitina da shi ba zai tuba ya musulunta ya zama kyakkyawan musulmi ba. Falan tamlika lahu min Allah shay'an, ba ka da iko ka sama musu mafita su musulunta, ba za ka iya ba. Falan tamlika lahu min Allah shay'an ulaika alladhina lam yuridillahu an yutahhira qulubahum, wa'annan mutane su ne Allah baya so tsarkake zuciyoyinsu.
سماعون للكذب أكالون للسحت فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم فإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط إن الله يحب المقسطين.
Bismillah.
سماعون للكذب أكالون.
Samma'una lil-kadhibi akkaluna lis-suhut. Masu yawan jin ƙarya, akaluna masu yawan cin lissuhuti, kuɗin haramu na su sai da shari'a, su sai da gaskiya. Fa in ja'uka, in sun zo wurinka, fa hukum bainahum aw a'rid anhum, ko kai musu hukunci, aw a'rid anhum, ko ka bijire ka ƙi musu hukunci, duk ɗaya ne. Wa in tu'rid anhum falan yadurruka shay'a, in ka kau da kai ka ƙi musu hukuncin ma, wannan ba zai cuce ka da komai ba. Ulaika alladhina lam yuridillahu an yutahhira qulubahum.
حكمت فاحكم.
Wa in hakamta, kuma ka ga dama za ka musu hukuncin, fa hukum bainahum, sai ka musu shari'a da shari'anka.
إن الله يحب المقسطين.
Da adalci da gaskiya. Inna Allah, sai Allah, yuhibbul muqsitina, yana son masu yin adalci, masu gaskiya. Yahudawa ne suka yi zina, da suka yi zina suka je wajen malamin Yahudu, suka ce hukuncin su tunda sun taɓa yin aure, jefewa ne hukuncin su. Sai da suka dawo wajen malaman suka ce ga abin da malaman suka ce, jefewa ne hukuncin. Suka ce, a ku je wajen sabon annabin nan ma, wanda yake cewa shi ma annabi ne, shi kuma ku tambaye shi me hukuncin zina. Aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wani hukunci irin na waɗancan malamai bai saba ba. Sai malaman Yahudu suka ce, idan an ba ku hukunci ne wanda muka bayar ku yarda, in ba ba ku irin saukar ku yarda. Wato wannan Allah bai so ya sake musu zuciyarsu su karɓi musulunci na gaskiya ba. Wa man yuridillahu fitnatahu, duk wanda Allah ya nufi da fitina da mutuwa cikin kafirci.
وإن جاءوك فاحكم بينهم
Wa in ja'uka, idan sun zo maka, fahkum bainahum, ka musu hukunci da shari'ar musulunci. Aw a'rid anhum, ko kau da kai ka ce tun da ba sa son gaskiya, ba su karɓi nasu ba, ba ruwansu da naka tun da ba sa shiga addinin ka. Inna Allah yuhibbul muqsitin, Allah yana son masu yin adalci a cikin shari'a.
فكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين.
فكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. Wa kaifa yuhakkimunaka, wai don menene za su kawo shari'ar su wajen ka ne tunda ba su musulunta sun karɓi addinin ka ba, ina ruwansu da shari'a wajen ka? Wa indahum at-tauratu, ai suna da attaura, fiha hukmullahi, hukuncin Allah yana cikin attaura, cewa ai mazinata wato hukuncin su a shafa musu bakin tukunya a fuska, a daure su bayan dabba ta yawo da suna nuna su ga shi ne hukunci. A ba shi ne hukunci ba, jefewa shi ne hukunci. A wani ranar ko ka tun da ba su yarda da addinin ka ba, don mai za su kawo maka hukunci? Fa in hakamta fahkum bainahum bil qisti, in ka ga dama za ka yi musu hukuncin, sai ka yi musu shari'a da irin shari'a ka. Inna Allah sami'un yuhibbul muqsitin. Wa kaifa yuhakkimunaka, wai don mai za su kawo shari'a su wajen kai tun da ba su musulunta ba? Wa kaifa yuhakkimunaka wa
التوراة فيها.
Wa indahum at-tauratu fiha hukmullahi, akwai littafin Allah hannunsu wanda suka ce sun yi imani suna yahudanci saboda shi ɗin nan. To su duba cikin zaune su ɗauki hukuncin. Wa indahum at-tauratu fiha hukmullahi thumma yatawallawna, sannan sai su ba da baya min ba'di zalika, bayan sun san hukuncin Allah cikin Taura ɗin. Wa ma ulaika bil ƙarya suke, ko Attaura ba su yarda da ita ba, yahudanci ma ba su yarda da shi ba, kamar yadda ba su yarda da musuluncin ka ba.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Akramakallahu.
Bayan Allah sun ce suna son shai ya yi addu'a, abubuwan da ke faruwa a cikin ƙasa, ana son Allah ya kawo saukinsa, ana son a yi addu'a kan haka.
Jama'a mu yi addu'a, abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasa na kashe-kashe da sace-sacen mutane sai an biya kuɗi, da ƙona gidaje da ƙona kantuna da bala'o'i iri-iri. Allah yana da ikon yayewa, muna roƙonsa mun tuba ya yafe mana, ya yaye mana wayannan abubuwa, ba mu lafiya da zaman lafiya. Albarka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya yaye wayannan bala'o'i, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Duk abubuwan da suke sauka na bala'i, sabon Allah ne ke kawo su. To muna roƙon Allah ya yafe mana sabon da muke yi, ya yaye mana wayannan bala'o'i, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya yaye mana.
Akan
Na'am.
ana tambaya game da ganin wata, ya ya kamata a yi wurin ganin wata?
Ganin wata, watan Sha'abana in ya kai kwana 29, ranar duban wata kenan. In an kai shi sai a kwana da niyan azumi, azumin wata gaba ɗaya, ko kwana 29 ko kwana 30. Idan kuma an duba ko ina ba a gan shi ba, to sai a shirya ɗaukan azumi rana mai zuwa idan a Sha'abana ya kai 30. To in Sha'abana ya kai 30, to sai a kwana da niyan ɗaukan azumi gaba ɗaya. Haka kuma wajen ajiyewa ɗin ma, idan watan Sha'abana ya yi 31 babu, a duba, in ya yi 30 a ɗauka. Haka kuma wajen saukewa ɗin, idan wani wata ya yi kwana 31 babu, a duba, in an ga wata azumi ya ƙare. Idan ba ga wata ba, azumi bai ƙare ba, sai a ƙara kwana ɗaya.
Alhamdulillah, sai addu'a.
Alhamdulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin.
Amin Shehu.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين. الحمد لله.